أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله، ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض خلوا من قبلهم، قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا، كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ينينا 18 ko 17 na azumtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ta zo daidai da ainihin wato tara kenan, tara ko ga watan Afrilu, watan huɗu, haihuwar Annabi Isa shekara 2023. A wannan majalisi namu, majalisu Anas ibn Malik, masallacin da aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Mai Taya, wanda ke Makera a gundumar Rigasa a cikin ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna ta Najeriya. Majalisi ne na mata da ke gudanar da tafsirai a duk shekara a munasaban wannan wata na Ramadan. Duk da cewa majalisin dama yana gudanar da karatuttuka na mako-mako a ranakun Alhamis da Juma'a, duk dai domin kar a bar mata a gida wajen fahimtar addini. A jiya, in ba a manta ba, mun kwana da ɗan uwa Malam Muhammad Awwal Musa a wannan sura, Suratul Rum, a yadda muka karanta ayoyi har zuwa shida tun daga farko, kuma muka fassara gwargwadon fahimta bisa bibiyar wannan littafi Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an da babban malamin musulunci Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya masa rahma. Kai tsaye za mu tafi aya ta 7 insha Allah. Kafin nan, a jiya na yi mantuwa, akwai shugaba ta wannan majalisi na tafsiri, Ajiya Mas'uda, wanda jiya idanuwa za su gaba su ganta ba, a dalilin ta yi tafiya zuwa Kano domin rashin lafiyar wata mahaifiya gare ta, ko in ce uwa gare ta. Mun yi waya, haƙƙi ne in sanar da ku, abubuwa na mana yawa ƙwarai, na manta ƙwarai. To amma Allah ya sa yau ban manta ba, shi yasa na ga muhimmancin a sanar tun kafin a fara karatu. Wannan baiwa Allah ba ta da lafiya ƙwarai, har ma ta samu matsala irin na shanyewan ɓangaren jiki. Amma dai 'ya'ya da 'yan uwa sun tashi haikan domin ganin in Allah ya so su dawo mata da lafiyarta. To wannan sai Allah ya so ko? To tana buƙatar addu'a ƙwarai, da ita da sauran marasa lafiya duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da ke da lafiyan har muna ribatuwa da ita, Allah ya sa ta mana amfani. Allah ya sa ta mana amfani. Allah ya sa ta mana amfani. Kai tsaye aya ta 7 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A jiya mun tattauna tare da ku game da wasu manyan dauloli da aka yi a tarihi, su ne Daular Farisa da daular mai Rum. Inda ita Daular Farisa daula ce wadda ƙashin bayan bautarta shine bautar wuta, wato majusawa ne. Ita kuma daular Rum ƙashin bayan bautanta shine bauta ne ƙarƙashin littafin Allah, wato Injila. Wato mutane ne wanda suke Kiristoci ko kuma mu ce Nasara. To sai ya zama tsakanin wayannan manyan dauloli akwai yawan faɗe-faɗe na kowa yana so ya ga yana da ƙarfi akan ɗaya, yana da faɗin ƙasa akan ɗaya, yana da yawan jama'a mabiya akan ɗaya. Sai ya zama duk sanda ɗayansu ya samu dama, yakan yi bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya kai farmaki akan ɗaya. In ma dai ya kama wasu jama'a daga wancan ɓangare su zama bayi gare shi, ko kuma ya mamayi ƙasa mai girma daga ɓangaren da wancan ke mulka a da, don ya zama faɗin ƙasan shi ta ƙara faɗi, sai ya sa tattalin arzikin shi ya ƙara yawa, sai ya sa arzikin ƙasa gare shi su ƙara yawa. To kullum shine mafarkinsu, kowanne akan kowanne. To kuma sai ya zama su biyun suna da wasu a wannan lokaci a duniya da suka yi kama da su ta fuskar tsari, ta fuskar ibada da kuma tsari na rayuwa. Su Farisa masu bautan wuta sai suka yi kama da mushrikan Maka masu bautan mai gumaka, domin dukansu bautar su ba ta da asali, ba daga Allah take ba. Bautan wuta ba daga Allah ba ne, bautan gumaka ba daga Allah ba. Su kuma Rumawa masu bauta ƙarƙashin littafin Allah na Injila sai suka yi kama da musulmai tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, Masu bautan Allah ƙarƙashin littafi saukakke shine Alƙur'ani. Sai ya zama idan ka ce ma musulmi wa ya fi kama da kai a cikinsu, zai ce Rumawa. In ka ce ma mushriki wa ya fi kama da kai a cikinsu, zai ce Farisawa. Tafiya ta yi nisa, wata rana sai aka gwabza yaƙi, sai masu bautan wuta na Farisawa suka samu galaba akan masu bautan Allah ƙarƙashin littafin Allah Injila, su ne Rumawa. Wannan labari na yaƙin da irin yadda nasara ta kasance sai ya tafi zuwa ga masu bautan gumaka a Makka, sai suka dinga darawa musulmai, suna nuna wa musulmai ‘'yan uwanmu sun yi nasara. Kun ga yadda ‘'yan uwanmu ɗin nan suka yi nasara, kuma wata rana za mu faɗa da ku, mu kace-kace da ku, mu dagargaza ku, mu ɓatar da ku, mu mance ku a tarihi, kamar yadda ‘'yan uwanmu a can suka yi fata-fata da wa'yancan ‘'yan uwan nan. Allah sai ya ba annabi labari, sai ce tabbas Rumawa an ci nasara a kansu, masu bautan littafin Allah, wato masu bautan Allah ƙarƙashin Injila. Amma kuma nan gaba ba za a daɗe ba, su ma za su koma su yi mai ban ji ba, wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin. Wasu 'yan shekaru na zuwa su ma za su yi nasara. To me ke faruwa? Ana nan Allah ta'ala wayannan kafiran Makka da suke kama da Farisawa da suke gaya ma musulmai a Makka da Madina cewa kuma za mu karya ku yadda wayancan suka karya wayancan, Allah ta'ala sai ya ba musulmi nasara a Badar, su kuma sai suka yi fata-fata da masu bautan mene? Gumaka. Allah ya ce to tunda sun ɗauka su za a ba nasaran, ku an ba ku, can da aka ba ‘yan uwansu sun muku dariya sun yi murna, kuma yanzu ku yi dariya ku yi me? Ku yi murna. Shi ne Allah yake cewa wa yawma idhin yafrahul mu'minuna bi nasrillah. A wannan rana ne mu'mine za su yi farin ciki da nasarar da Allah me ya ba su. Wace nasara aka ba mu? Shine mun je Badar da kafirai, mun kashe su, har da manya-manyan kafirai irin su Abu Jahlin. An yi abin da aka yi, an yi nasara gagaruma, an kashe mutum 70, an zuba su a rami ɗaya kafirai, an kama mutum 70 sun kwaci kansu da me? Da kyar, don Allah ya nuna ɗaukakarwa musulunci da ƙarfin musulunci a duniya. Allah ta'ala yake cewa alƙawari ne daga Allah cewa in dai an tsaya an bi shi, shi kuma zai ci gaba bayar da nasara. In dai an bi shi zai ba da nasara. Kenan menene ya ba sahabbai nasara? Mun faɗa mun ce ababe ne wato ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu. Allah ya faɗa da kuma yau ma haka, gobe ma haka saƙon yake. Ya ce zan ba musulmi abu in sun tsara abu biyu ko ɗaya. Ya ce na musu alƙawari, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard. Allah ta'ala ya ce yayi alƙawari zai baiwa masu imani da aiki na kirki mulki a bayan ƙasa. La yastakhlifannahum ma'anansa al-khilafa. Al-khilafa faɗa aji, sarauta, gudanarwa, su ne a sama. Allah ce sai na ba musulmi wannan matsayi. La yastakhlifannahum fil ard. Ce wallahi sai sun zama a doron ƙasa su kada ke yin shugabanci. Su kada mene? Ke yin shugabanci. Akwai ɗaya daga cikin malamai da ya karatu ya rasu. A karatunsa ya taɓa yin wata magana. Yake cewa arne ba zai ƙara mulkan Najeriya ba. Ba ku jin wannan magana? Arne ba zai ƙara mulkan Najeriya. Malam Muktar, ka gane waye maganan? Tsakanin Malam Jafar da Malam Awwal Albani. Wannan maganan ta ba mutane mamaki har yanzu. Tun da ya maganan, kai ka ce wahayi daga Allah, sai ya zama musulmai ke ta mulkin Najeriya. Har yanzu ba ta juya hannun wa arna ba.
Kila wallahu a'lam, kila akwai wasu fuskoki da zukata da Allah ya duba na wasu mutane na Allah da suke da alaka da Allah, wanda Allah ya tabbatar da tsarin yana ta tafiya a haka. Ba mu sani ba, amma dai Allah ya ce inda za ku yi imani ku aikata aiki na kirki, ya ce wallahi ba dai a shugabance ku ba sai dai ku shugabanci. Me abu na biyu da ya ce zai ba da? Ya ce wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Ya ce zan tabbatar muku da addinin nan da na zaɓa na yadda da shi, shine inda dina inda Allahil Islam. Me abu na gaba? Ya ce wala yubaddilannahu min ba'di khawfihim. Ya ce bayan tsoro da ake ciki, ya ce zan mai da su cikin mene? Aminci. Bayan tsoro zan mai da su cikin mene? Aminci. Ya Allah, me kake so a yi maka ka ba mu wannan matsayin? Mu zama mu ya shugabanni a bayan ƙasa, addininmu na musulunci ya zama shine yardajje, shine tabbatacce, sa'annan kuma ya zama ba mu cikin tsoro sai dai cikin me? Aminci. Yace kuna so in gaya muku? Eh. Sai ya ce ya abudunani. Mene? Me fasaran shi? In zama ni kaɗai ne abin bautan. Tun daga baututtuka da aka saba yi na sallah da sauransu, da bauta ta aqida, zama baka da wanda ka mai da al'amarinka gare shi in bawa ba, da shi kake dogaro, wurin shi kake nema, shi kake roƙa, shi kake neman ya agaza maka. To abin da yake wani ba zai iya yi ba sai shi, to baka neman wani mai yayi maka. Allah kaɗai kake nema yayi ma. Yace su yadda su bauta min ni kadai, su tabbatar da tauhidul uluhiyya, la yushrikuna me, kar su yadda su hada alaka da bokaye, kar su hada alaka da ƴan duba, kar su hada alaka da ƴan bori, kar su hada alaka da masu zanen ƙasa. Su natsu, su tarkata tunaninsu wuri guda, su ɗauke ni ni kaɗai ne Allahn da na isa in musu komai. Allah ce wallahi in kuka tsara wannan bautar babu shirka, ni kuma na muku alƙawarin wannan ababen guda uku: khilafa, imkaniya, tabdilul khawfi bil amn. Khalifanci, possibility na mu zama mu kaɗai muke faɗa a ji addinin mu ne kaɗai ya zama mai addin al-muhaimin, a samu addinin mu ne overpowering, ya mamaye kowane addini, sannan kuma ya zama ba ma cikin tsoro sai dai cikin mene? Cikin aminci. Jama'a, kun ga rashin amincin nan ya taba mu fa da yawa. Da Allah yana so ya nuna ma maka baiwa, sai ya ce alladhi at'amahum min ju', sai ya ce wa amanahum min khawf. Da yana so ya nuna ma maka baiwa, sai ya ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Su ba sa gani ne mun sa garin su ya zama amin, wuri mai aminci. Da Allah 'yan uwa ba ku mamaki, dan ƙaramin taro za a yi da bai wuce na mutum 1000 ba a Najeriya, sai ga an bige da fada. Saudiya ana taro na mutum miliyan 6, miliyan 10 a aikin haji, ba za ka taba ji an cire ma wani haƙori ba, ba mai marin wani, babu. Taro na miliyan 10 ba mai dukan wani, ba mai marin wani. Taro na mutum 100,000 kacal a Najeriya sai ga an bige da nushi, dan kaza kazanka, dan kaza kazanka. Me ya faru? Allah ya riga ya sa mu wancan garin mene? Aminci. Ya sa musu aminci ne saboda tauhidi. Shi yasa ya ce falyabudu rabba me hadal bait, ya ce ku bauta ma ubangijin ɗakin Ka'aba. Me yasa? Alladhi at'amahum min ju', bayan shi ya muku maganin yunwa, ya ba ku abinci, wa amanahum min khawf, ya ɗauke su daga tsoro na manyan sarakai masu kawo musu hari irin su Abrahata, ya cire musu tsoro zuwa mene? Aminci. Ashe mu ma Allah ta'ala na iya cire mana tsoro zuwa mene? Idan muka koma muka bauta masa shi kadai.
Kenan halin da muke ciki na banditry, halin da muke ciki na insurgency, halin da muke ciki na kidnapping, halin da muke ciki na thuggeries, halin da muke ciki na koma me, na da alaka da ba Allah kaɗai ne a zuciyarmu ba. Muna haɗe, muna sirke, muna cakuɗe. Zuciyar ba ta tafi kai tsaye zuwa gawa Allah shi kaɗai ba. Mun raba ƙafa kenan. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Mun raba ƙafa. Ƙafa kana can ɗaya, ɗaya tana can. Muzabzabina baina me zalik. La ilaha ula'i wa la ilaha ula. Akwai matsala. Tauhidin mu yana da rauni, alaƙar mu da Allah tana da rauni, miƙa al'amarin mu zuwa ga Allah yana da rauni. Mutum ne zai ringa roƙon Allah amma yana samun shakku. Haka je yana kallon girman abin, yana Allah zai bani kuwa? Wai abin yake kallon girman sa, bai kallon girman Allah da yake roƙo. Misali in aka ce miliyan 1 sai ce kai Allah ko zai bani miliyan 1? Ai ka rena Allah. Da kake kallon girman miliyan 1, shi Allah baka kallon wa? Da kana kallon girman sa da ya kamata miliyan 1 a gaban ka ta zama kaskantacciya. Allah ko zai bani gida? Sai kana kallon girman gida, baka kallon girman wa? Yanzu Allah da ya duniyar nan ba zai iya baka gida ba? Allah da ya duniyar nan ba zai iya baka miliyan 1 ba? Allah da ya duniyar nan ba zai iya warkar da wanda ya shekara 10 yana ciwo ba? Kamata mutane tauhidi mai dinga dawowa a jikin. Da wannan a ƙarshen ayar da muka kwana jiya, Allah ce walakin na aktharan nasi me la ya'lamun. Sai da yawan mutane ba su da fahimtar Allah na da girma, na daga cikin girmansa bai karya alkawari. Ba su fahimtar Allah ya isa, na daga cikin isarsa ya halicci duk duniya shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba. Ba su fahimtar Allah yana da iko, na daga cikin ikonsa ɗaukar nauyin duniya gaba ɗaya ba tare da ya nemi tallafin wani su haɗa hannu wajen ɗaukar nauyin duniya ba. Allah ta'ala ya ce masu irin wannan fahimtar mafi yawansu su ne ‘yan boko zalla ba tare da tarbiyyar mai addini ba, ba tare da tarbiyyar addini ba. Barkuji ya ce ya alamuna zahiran min alhayati duniya, suna da ba san komai ba sai physical structure, physical feature, abinda suke iya ganewa kawai zahirin rayuwar mene duniya. Kana magana da shi zai gaya maka he's knowledgeable, shi mai ilimi ne. He is literate, shi yana da fahimta. He has attended school, ai ya halarci makaranta. Zai fara lissafa maka yawan kwalayensa. Ya ce maka na yi diploma a Nigeria, first degree a Singapore, second degree a Czechoslovakia, third degree Vietnam, digiri na huɗu Turkiya, digiri na biyar sai na kare a Kano. An tafi, an tafi, amma me? An dawo gida ke. An tafi amma an dawo gida. Kana magana da shi akan maganan addini don ka nuna masa matafiyar Allah akan wani abu ko manzon Allah, sai ce maka no, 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 I have a perception which is different from your own. Ina da wata fahimta da ta saba mawa naka. No, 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 please, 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 sorry, just hold on, hold on. My idea is quite different from your own idea, please. Ra'ayina ba irin me naka ba ne. Oh, sanin dan boko. Kai fa kana ce mai qala Allah, qala Rasulullah, sai ce no, no, please, please, please stop saying qala Allah, qala Rasulullah. I have an idea, please. You know, I have attended school. Ina da nawa tunanin, na je makaranta ba. Sannu dan makaranta. Sannu dan boko. Na taɓa yin wani karatu nake ce muku, ilimin boko zalla ba na addini halaka. Me na ce? Ilimin boko zalla ba mene? Halaka. Shi ya sanya idan ka samu dama iyayenka suka kai ilimi biyu, to ka yi su gaba ɗaya, karka sausauta ma kowanne a ciki. Bokon sai ka kai Z, Islamiyya sai ka kai ya'u. An ji abin da na ce ai? Eh, sai ka zo kai compare and contrast.
Sai ka gano the difference is clear. Bambancin nasu a fili yake. Ilmin boko ilmi ne na wayewar duniya kawai, duniya bature da kuma yare. Just to understand language, you can communicate, you can expose, you can express. Duk inda ka samu kanka zaka iya expressing who you are, waye kai, ba tare da ka ji kunya ba inda ka je. In ka tafi inda ya zama English domain, inda kowa bature ne, you just change your language, kai ma sai ka nuna musu kai ma ka je makaranta. How are you? Good morning, how are you? Please, I'm asking for, shikenan. Sai ya zama baka zama wawa ba. Sai su ɗauke ka you are a learned person, knowledgeable person. Kana zuwa gidan Larabawa, sabahul khair, kaifa antum? Antum bi khair, masha Allah. Bila ana min Nigeria wa uridu an a'rif an kaza wa kaza wa hal ta'rifuna shay'an an sai masha Allah, masha Allah. Hal anta ta'allamta al-arabiyya? Min ayna ta'allamta al-arabiyya? Ka tashi ka hankalinka wa kwance, ka ce sai turanci ka iya. Kana zuwa kasan mene? Larabawa, an ce maka kaifa ant, ka ce to ai fa nan ɗaya, ai fa nan ɗaya. Ant, ni na san ant kwaro kenan. An ant kwaro. Kaifa ant, ce to ai kwaro kenan. Oh, ant is there, I love ant there. Yana can a gida, kwaro na can a gida. An ce kaifa ant, me ake nufi da kaifa ant? Da turanci me kenan? A'a, kaifa ant me kenan? Ban ji ba. How are you? How are you? Man ant? Who are you? Min aina ant? From where you are? Shikenan, zauna lafiya. Kage yanzu samun language a wurinka ya taimake ka. An je wurin Hausawa ba, a aja Hausa, a aja Larabci, ina kwananku? Na gajiya, da Allah akwai mai tuwo da miyan kuka? Eh, sai ka je ka siya ka ci. Da Allah akwai gurasa? Eh, ka sai gurasa. Akwai mai fura? Eh, sai ai Hausa. Sai ai Hausa. Shine abin da yaran zai taimake ka to understand the language. You can be able to pass the language, to express yourself, say about yourself, identify yourself, ask. Ko me za ka iya yi, ka tsira. Daga nan ba, idan ka yi ilimi mai zurfi a ciki, in dalili yayi na sanin aiki, na samun aiki, to kuma dama the language spoken, yaren da ake magana da shi a ma'aikatu turanci ne. To kaga in ka je ma'aikatu me za ka yi? Kaga za ka yi turanci kenan, ka zauna lafiya. Ka zauna lafiya. Menene ƙololuwar ilimi? To read and write. To read and write. Za ka iya karantawa, za ka iya rubutawa. An samu basic, an samu ginshiki. You can read in ka ga abu rubutacce, and you can write da hannunka, ka zauna lafiya. Menene basic na ilmi? Alqira'atu wal kitaba. Alqira'atu tastati'u an taktub wa tastati'u an taqra. Zaka iya rubutawa kuma zaka iya karantawa. Ka wuce wurin. Idan ka je ka yi ilimin boko, aiki ya samu shi kenan, sai ka je ka amfani da shi. Bai samu ba fa, ba ka taba zama wani daƙiƙi a doron duniya ba. Shi ko ilimin addini fa, alhamdulillah, shine zai fahimtar da kai, kai ma waye tukunna kai. Kai a matsayinka na mutum waye kai? Ka ji bambancinsu. Kai waye kai? Ilimin addini shi zai gaya maka, will tell you about yourself. Huwa alladhi yu'arrifuka man ant, yu'arrifuka ma mawqifuk, ma asluk, ma dawruk, ma huwa wajibuka fil haya, ماذا كلفك الله به، ماذا يريد الله بك، لماذا خلقت. Addini zai nuna maka wannan. Me yasa Allah ya kawo ka duniya? Me ya dora maka? What are your mandates? Me ya dora maka yi? Dan me aka yi ka? Me Allah ke nufi da kai? Daga nan ina ka nufa? Sai ilimin addini shi zai gaya maka man huwa Allah, man al-khaliq wa man al-raziq.
Wa manil muhyi wa manil mumit. Waye mai halittawa, waye mai azirtawa, wa ke rayawa, wa ke kashewa? A ina za gane wannan? Ban ji ba. Shi zai gaya maka aslu khalqil insan, the origin of human being, asalin halittar dan adam. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum. Huwa alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba yakhluqu ma yasha. Ilimin addini zai baka wannan, sai ya ga maka me alaƙarka da Allah, me alaƙar Allah da kai, me Allah ya yi ma, me yake buƙata a wurinka. Haqqullahi alal insan wa haqqul insani ala Allah. Ilimin addini zai baka wannan. Daga nan sai ya dawo da kai ƙasa, sai ya ga maka cewa kana rayuwa ne da wasu mutane. Idan ma haqquhum alaik, su mutanen da kake rayuwa da su me haƙƙin su? Ma haqqu abika alaik, ma haqqu ummika alaik, ma haqqu zawjatika alaik, ma haqqu zawjiki alaik, ma haqqu abna'ika alaik, ma haqqu al-um ala al-abna, ma haqqu al-qarib ala al-qarib, ma haqqu al-ashira ala al-ashira, ma haqqu al-jar ala al-jar, ما حق المسلم على المسلم، ما حق المسلم على الكافر، وما حق الكافر على المسلم، ما حقنا على الحيوانات وما حق الحيوانات علينا. Sai ka shiga musulunci zaka san wannan. Ba abin da musulunci ya bari. Ko allazi yu'allimuk kayf taksibul ma'isha, shi zai koya maka yadda zaka nemi kuɗi, wa kayfa tunfiqu ma kasabt, sannan ya zaka ka kashe abin da ka samu. Hatta kashe kuɗin ka sai an koya maka, nemo kuɗin ma sai an koya maka. Musulunci kenan. Saboda ka in ka kalli abubuwan zaka ga idan mutum ya je san boko kaɗai babu karatun wa addini, to na farko dai ba zai san haƙƙin Allah ba, zai san haƙƙin manzo Allah ba, zai san haƙƙin mamarsa ba, ba zai san na baban shi ba, ba zai san na matarsa ba. Kawai in kika auri dan boko zalla ba addini, sai in ce miki ta haƙuri, Allah ya miki jarabawa. Wallahi Allah ya miki jarabawa, Allah ya jarabce ki, wallahi za ki ga matsala. So da shi tawakkali ma ba yana da shi ba ne, bai da tawakkali. Shi ba zuwa yake yana miki lissafi a wata, gwangwani biyu, gwangwani biyu gobe, gwangwani jibi jibi. Saboda haka cip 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 kaza ne. Kaga shi a cikin lissafinsa ba za a yi bako ba. Ba gane ba kenan. A cikin lissafinsa kuma bayan shinkafa da za a yi dafa duka, ba za a yi sha'awan a ɗan yi wani ɗan kalallaba ba ta marmari, ta yadda gwangwanin nan da aka zuba yau dole za a sa ɗaya da rabi, saboda akwai kalallaba da ake so a yi. Shi baya cikin lissafinsa. The moment wata ya kare, kika ce mai ya kare, ya ce no, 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 I won't believe, I won't believe. I've already made a calculation. I've made a calculation. It must reach the end of the month. I have made a calculation. Kai ba za a yi bako ba gidanku. Kaga mamanki ba za ta zo ba kenan. Ba dama babanki ya zo gidanku. Kawunki ba zai zo ba. Abinda ake so in suka zo ki ce musu my husband has already made a calculation, so I cannot be able to use mai da ya wuce man da nake amfani da shi. It will be a problem, please. La ilaha illallah. Dan boko zalla, kina zuwa da sati biyu kika ce look, my system has changed, na ji jikina ya dan canza, so take me to the hospital. Kai na asibiti. Ana zuwa aka ce an samu juna biyu, ce no, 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 I can't believe. Sati ɗaya, I can't believe, I can't believe. Sai nan da wata shida. Dan boko ke. Can't believe, I can't believe. Ciki? A'a, ba za a yi haka da ni ba. Okay, what do you mean? Aje a cire. Ya a cire. Dan boko zalla. Gashi kazami.
Dan boko ba abokin shi yana iya zuwa daga Port Harcourt ya sauka a gidan shi, shi kuma gobe da safe ya tafi aiki ya bar abokin a gidan shi tare da matarsa. Ya ce, "Okay, this is my friend. You know, he has spent the night with us. So if you wake up, try to provide his breakfast for him and provide ruwan wanka for him, provide the towel for him, and he will spend the rest of the days here. He will be here with us in 3 days, and he is going next tomorrow, inshallah. So please take care of him. Darling, take care of him, eh?" An jima sai su dawo falo da shi abokin da ita, ta kwaliya ta zo ta zauna a sa plasma ana hira. Ka ji ƙazami, da abokin shi da matar shi su kaɗai a gida. In aboki ya tashi tafiya sai ka ji yana kai, "You have a very nice wife." Eh, dama yana da nice wife ne. Your wife is very nice, she's very nice, she's very nice. Baka san shedancin da aka aikata ba, ana she's very nice. Kila ma ya zo da wasu daloli ya bata ya sai zuciyarta. She's very nice, she's very nice. Say, "Ah, you have very, very, very nice wife." In ya kira waya sai ya ce, "Where is your nice wife? Let me hear her." Ba ni ita mu gaisa. Nice wife, how are you? Kaji sabo tumaki ballo jaki. Sabo tumaki ballo jaki. Idan dan boko ya tashi yin aure, to da shi duniya kadai ya sani in bai da karatun addini. Matar shi kullun da abokai zai ta zuwa taɗi suna kallon kwaliyanta. Idan aka tashi yin auren, ana gama ɗaurin auren za a je wurin reception ko cocktail ko picnic ko night party ko ma me dai ko dinner. Ga ta nan tsirara tsirara ana ta kallon ta, suna ɗaukar hoto tare, ta ɗauka da shi, ta ɗauka da abokin shi, saboda bai da kishi. Bai da kishi, kamar bunsuruwa ka yake. An jima, Allah ya kyauta, da yake dabba ne ba. An jima, aka tashi kawo shi gidan aure, tare za a shigo tare, gashi an mata wani irin ado na make up irin wanda shi kaɗai ya cancanta ya ga adam, amma tare za su shigo gaba ɗaya a zo a zauna. Matan ɗan boko tana iya zama daga ita sai rigar bacci da abokin shi da shi ana hira. Sai a fita a ce an je shakata a tebul na cin abinci, ana ci yana kallon bakinta suna dariya, kai yi yi wallahi tallahi ba ma matan shi bace. Matan ɗan boko ke. Matan ɗan boko. Wallahi, wallahi, nawa? Wallahi, abokananmu da muke tare da su, alhamdulillah, duka masu addini. Jama'a, daga ƙofar gida ba ma shiga ɗakin amarya. Ba ku ji ba kenan? Mu ba ma shiga ɗakin amarya. Kuma ana zuwa taɗi mu ba da mu ba, don ba mu ce mu je mu ga hodarta da kwallinta ba. Kai ka gani kana so je kai ta kallon hoda da kwalliya. Mu ba mu ba, muna nan muna maka addu'a. Daga wurin ɗaura aure, in muka ga dama mu sai maka biredi, mu sai maka naman kaza, mu maka komai, sai mu kawo ka ƙofar gida, sai mu maka addu'a, sai mu ce shige gidanka. Da kanka washe gari zaka fito wanka samu hali duka bi mu kai mana bangajiya. Magana mu zauna, ya matarka ba layin mu ba ne. Ya amaryarka ba layin mu ba ne. Kalma ɗaya ce wadda ana iya faɗinta a ko'ina, ya iyali, alhamdulillah, an gama. Nan aka aje mu hurumin mu kenan. Kai sai a samu juna biyu ba mu san an samu juna biyu ba mu. Sai dai mu ji labarin an ce haihuwa, ko mun ci karo da ita akan hanya an gaisa. Sai an fa haihu jiya, a a a masha Allah. Kai wata sai ta haihu ta yaye, dan ya kama hanya ya zuba da gudu, ba mu je ɗakin mun je mun yi barka ba. Sau da mu akwai abin da addini ya yi mana birki, kuma ba za mu yi da mu tsallake ba. In ko dalili yayi sai mun zo gidan bisa dalilai, to ku tambaye su ku ce musu ya muke zuwa mu same su, sai sun san za mu zo, kuma sannan sai sun san za mu zo tare da mai gidan, kuma sai shiga mai kyau, kuma sun zo mu ba abokan hira mu ba ne, muna gama gaisawa, ya yara ya kaza, za su ba mu wuri mu zauna da mai gida, in abinci ne mu ci daga nan mu watse, mu mun gama namu. So da mu addini yana da tasiri a cikin jininmu, ba mu yarda da wannan shirman ba. Ballantana mu je mu kashe kuɗi muna yin fati, muna yin kaza. Karka yadda ya zama baka san komai ba sai wannan doron duniya. Karka yadda. Kai dai duniya ta yi maka kyau, komai ma dan ya ɓaci babu komai. Wannan tarbiyya ce irin ta ɗan boko zalla wanda ba shi da me, Ba shi da mene? Sawa'un namiji ko mace. Ga sunan da yawa muna kallon su irin yadda suke rayuwa. Da yawa muna kallon su yadda suke rayuwa. Allah ta'ala yake cewa ya'lamuna zahiran min alhayati. Su doran rayuwar duniya kawai suka sani. Su abin da suke so kawai excitement, pleasure, duniya ta yi musu daɗi. Ai ma'aishaha min at-tijara, ba san komai ba sai rayuwar duniya ta fuskar kasuwanci, business, commerce, business, commerce, transaction, import and export, a shigo da kaya, a fita da kaya, international trade, local trade, sun san wannan. Trade by barter, sun iya a sayar a saya, shi dai duniya ta yi masa mai kyau. Shi in ka ga yana cikin tashin hankali, kasuwanci ya ƙi tafiya, an je kasuwa ba a siyar ba, to nan ne yake cikin tashin hankali. Wazira, abin da suka sani na ilmi sai ilmin agric. Kar ku manta wannan aya tana da alaka da ta sama, walakin aktharun nasi la ya'lamuna, ba san komai ba, a'a, ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, ilimin duniya kawai, ilimin boko, commerce, business studies, sun san wannan. Azira sun san agric, a tara abinci, noma. Walbina sun iya mene? Architectural studies, a zana gida, a mansion, a duplex, a waye, a waye, a waye, su dai ilimi na gine-gine. Wal ghiras, da kuma ilimin planting, shine dashe-dashe, a dasa itace kaza da fulawa kaza da fulawa kaza, ya iya wannan. Wa ghairi dalika, ka kira shi ka ce masa wannan ka iya, eh. Allah ya ce ka san abin haushin, wa hum anil akhirah, shi game da ilimin da zai kai shi ina? Lahira, shi kam a nan hum ghafiluna, ya rabkana, bai da lokacin zuwa ya koyi Qur'ani, bai da lokacin koyon ilimin hadisi, bai da lokacin koyon ilimin fiqh, bai da lokacin koyon ilimin mai tauhidi, bai da lokacin ilimin koyon sira, ya san waye manzon Allah ya yi rayu sallallahu alaihi wasallam. Lantana ka ce mai tajwidi ya gyara karatun Qur'ani, ka ce mai nahwul wadih ya dinga kiran kalmomin larabci bisa ka'idar larabawa, ka ce mishi sarf ya gane biniyatul kalima, structure ne na kowace kalma yadda ake gina ta, how to construct an Arabic word, ya zai yi, bai sani ba. Ka ce masa ilmul balagha, bai san wannan ba, abin da ya dame shi ba layin shi ba ne, ko yaya ya ba magana. Bashi da karatun jarida, an yi kaza za a yi kaza, Tinubu ya yi kaza, ya Rufa'i ya yi kaza, Kano ma an yi kaza, Ganduje ya yi kaza. Wannan kam yadda ka san menene, amma tambaye shi game da addini wallahi bai san komai ba. Jama'a tambaya, ana da irin wayannan mutanen ko babu su? Qur'anin nan bai iya ba wallahi. Kai a cikin mu ma ana samun su. Kaji mutum zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata, la hawla wala quwwata illa billah, alhamdulillahi rabbi da alamina, rabbi da alamina, da rabbi ne da kuma da alamina, su bi ne. Alhamdulillahi rabbi da alamina, astaghfirullah, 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 Allahu akbar. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Gafara Allahu lana wa lakum. An yi atishawa an ce alhamdulillah, ko an ce rahmukallah, ya ce gafara Allahu lana, gafara Allahu lana, gafara. Kai jama'a, addini zai kai ƙara. Mala ya ce wanda ya ce gafara ma ya ɗan kwatanta, wani ai barka da zai ce ma, ko kai mai sallama ya ce maka barka dai, barka dai. Ko ka ga an zo neman ɗaura aure, sai a zauna a ce to liman ya ce ai siga, sai ka ji wakilin ya ce mauliyin na zo neman iri.
Na zo neman iri. Haka muke gyara musu a wajen ɗaurin aure, yau ku ne iri. Ce to ka nemi aure ga waliyin nan, na zo neman iri. Ce kai ba iri ba ne, ba masara ba ce ko gero ko dawa, na zo neman iri. Sigan ma ba a santa ba. Abin zai ɗaure maka kai. Mutane da yawa haye ake ma addini, an ƙi yadda a yi mai a san shi, ana taima addini haye yadda aka gada ma. Yanda za a ɗauko kashi 85 cikin 100 na musulmai a ce bari a yi musu gwaji game da Alƙur'ani mai girma, sai ka rasa ta ina za su ci jarabawa, ta ina za a ci jarabawa. Bari mu gwada a cikin masallaci. Sura ɗaya zan bayar, ayoyi ƙwaya huɗu, in sa mutum biyar su karanta. Ƙila ɗaya ce kaɗai za ta tsira a irin karatun da ake so a yi na al'akhdhu bit tajwidi hatmul lazimu, man lam yujawwid al-qur'ana athimu, li'annahu bihi al-ilahu anzala wa hakadha minhu ilayna wasala, wa huwa aidan hilyatu tilawa wa zinatu al-ada'i wal qira'a. Ya kamata mu gwada. Malawal Musa, ba na aran naira 500. Ba na aran 500. Malam Muktar, za a yi gwaji. Ai mu nan makaranta ne, ai sai an haska dan aran 500. Nawa ne wannan? Ke tashi. Tashi, haskata. Ku saurara, ina malaman tajwidi? Ina malaman tajwidi? Ina sai malaman Qur'ani? Ku jiyo mana. Malam, haskata. Buɗe murya, yi mun a'udhu da bismillah. Kai, ku saurara. A'udhu kawai nake so da bismillah. Kin cancanci naira 100 idan ba hukunci, idan babu kuskuren tajwidi a ciki. Naira 100. Ku saurara. Ah? Ba za ku shiru ba? Na'am. Kai, ni ban ji ba. Yawwa. Bata. Ai, ni ban ji ba. Ku saurara jama'a. A saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Dawo min da shi in gaya mata gyaranta. Ya ki tsaya tsaye, ba ɗarin ba ne ba masu a ce, amma bara ga mata gyaranta, ya akwai malaman tajwidi. Idan harafi ya zama na isti'la, harafin me nace? Isti'la, kaman ta'un, kuma sai ya zama a gaban shi akwai aliful mad. To yana daga cikin kumburin da ake masa, yana samun kumburi mai tsanani, ba a yadda ai kumburin shi ya lankwasa ba. Misali, kin ce shaytani, shaytani, kuskure ne, ko lankwasawa ba a so yi, a sama zai tsaya, shayto to zai tsaya, ba rama ki ce mai shayto, kin yi kuskure, danja katuwa. Ina malaman tajwidi, haka ne? Na ce haka ne? Ko ba sanan ne? Wannan tafhiminsa mai ƙarfi ne. Da a ce bai da wannan alifun ɗin a me a gaban shi, ba ki da laifi. Amma ki ce masa shaitan, ki kuskure. Shaitan, to a tsaye ake so ya tsaya, a tsaye. Kamar ki zo ki ce ne so so, ko ki ce wasafati, ki kuskure. Sai ki ce mene? Waso a tsaye, waso a tsaye, sannan ki sauka kan fa'un bayan maddul lazimul kalamiyul mai mufaqqal. Kin ga ki kuskuren ki a nan wurin. Zauna. Ina neman wata ayar farko za ta karanta min kawai na suratul inshirah. Ayan san suratul inshirah.
To ayar farko kada ya ishe. Babu? To ta tashi mana koma waye? In ka nuna fa ita kuma ba za ta iya ba. Ga ta fa. La ilaha illallah. Malam Muktar ya ce a majalisin namu da muke ji da shi. Na ce in shira ayar farko kada ya karanta mun. To an ba su tashi mana ce su tashi ni? To wancan ma nuna ta ne, barin nuna. Ai nuna ne, nuna kawai zan yi. Kawai nuna. Ta faɗi maka shi kenan. Ga wata can ban santa ba, ga ta nan. Ike. Ke. Ba ke ba, ba ke ba, ba ke ba, ta bayan ki ga ta ce. Ke. Ke. Malam Muktar a bata ta ga kanta. Eh, a haska ta ta miƙe a ganta, duniya ta ganta. Gashi. Masha Allah. Kin ga har haske ma ya haska ki. Yawwa. Malam Muktar kana burge ni. Eh. Kana ba da gudunmuwa. Ta miƙe mana. Dan matso. To. Gana an sa miki. Ko speaker ya mata nisa ne malam? Yawwa, to bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك.
Maimaita. Maimaita.
ألم نشرح لك صدرك.
Kuna jin me tace? Kun jin me tace? Kina da gyara guda uku. Gyaranta na farko, ta yi a'uzu, ta yi bismillah, amma a'uzunta zalun ba shi ta kira ba, zayun ta kira. Kowa ya ji ta a nan, ta ce a'uzu har an jiyo zayun a wurin, maimakon mene? Maimakon zal, zal. Kun ga tun daga a'uzu ma an samu matsala kenan. Da aka je karatun akwai ra'un guda biyu, dukkansu haqquhuma at-tafkhim al-kamil, haƙƙinsu a musu cikakken wa kumburawa, ba kumbura su cikakken kumburawa. Sannan kuma kafin ɗin da ke ƙarshe ya kamata a ji ta a ɗaure, kuma a ji ta ta fito a matsayin ka, ka, sai ta ɗaure, amma kuma kafin ɗin ba ta fito ba. Ta yi ƙoƙari ba laifi, sanda ta karanta na farko na ce mata ta maimaita, ta saki shinun wanda haqquhu taskin, sai ta koma ta daure, sai kuma ta saki rahun din da ke kusa da wannan. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata ku tsaya ku lura da shi. Kar ki ce na yi sauka na yi waye, dan ka gama sauka baka gama sanin Qur'ani ba. Daga sanda ke sauka ma a lokacin ya kamata ka fara neman sanin Qur'ani. An ba ku sani ba, kuna yin kuskure. Ta ni na ya sauka, ma'ana wai ni na gama iya Qur'ani, wallahi ba gaskiya ba ne. Wallahi ba gaskiya ba ne. Jama'a, ku ƙoƙari ku san addini. Kar ku zama irin ƴan bokon can wanda ba su da addini. Har kunya ake ji idan za su yi magana ma su nemi faɗin wani abu game da addini, sai kaga sun yi kwaba. Kaga dan boko zalla ya tsaya gaban jama'a zai fara magana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jama'a, assalamu alaikum. Amma kana cewa ya magana da boko, zaka ji ya ce, "Fellow brothers, ladies and gentlemen, good morning." Yanzu abokan shi bai kuskure ko ɗaya ba, ko kuskure ɗaya bai. "Fellow brothers, ladies and gentlemen, good morning." Tun daga nan zaka ji an fara rap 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 rap, saboda aboko ba a samu matsalar tajwidi ba, babu matsalar nahawu, ba matsalar sarfu. Kana ce masa to tunda matattara ce ta addini da ya magana, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan me wannan? Ka iya ba da lokaci ka koyi me? Baka da lokacin koyon addini, abin da yafi komai me sauƙi. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Kana neman abin da yafi komai sauƙi, karatun addini. Kuma wallahi in ka samu kaso a karatun mai addini, ba abin da zaka nema a cikin ilimin boko ka rasa. A yau an yi ittifaqi, wanda suka fi kowa cin gajiyar karatun boko su ne wanda suka samu karatun mai addini, saboda buɗe ƙwaƙwalwa yake. Suna hafizai, ma'addata alƙur'ani, ka ji su kwamishinoni, ka ji su daraktoci, ka ji su kaza. In aka je ɗaya ɓangaren ka samu ba za a yi musu wayo ba, in an je ɗaya ɓangaren nan ma ba za a yi musu wayo ba. Ya kamata mu tsaya mu nutsu. Ubangiji ta'ala ya ce wahum anil akhirati hum ghafilun. Su game da ilimin lahira sun rafkana, ba su da lokacin neman shi. Subhanallah. I'ada, in ka ce musu an mutu za a dawo a lahira, ba su da wannan ilimin, ba su da wannan tauhidin. Su abin da suke aunawa, ai da lemu ya riɓe bai dawo ba, da dankali ya riɓe bai dawo ba, bera ma ya mutu a gidana ya riɓe ban ga ya dawo ba. Ya za mutum ya mutu ya yi me? Saboda bai da ilimin addini. Kuna ganewa? Sai dinga auna dankali da mutum, ya dinga auna beran da ya mutu da mutum, ya dinga auna doya da tarbe da mutum, sai dinga ganin Allah ba zai iya yin wannan ba. Mala ya ce hum ta'kidun, karfafawa ne, ay irtibatun baina adamil ilmi, alaka tsakanin rashin ilimi ɗin nan da ba su da shi, wa huwal jahl, shine jahilci, wa wujuduhu wa muraduhu, da samuwarsa da kuma manufarsa. La farq, babu bambanci, bainal jahli wal ilm alladhi la yatajawazu ad-dunya. Ba bambanci tsakanin jahilci da kuma ilimin da aka samu amma bai wuce na ina ba, na duniya ba. Mala ya ce da jahili da wanda ya yi ilimi amma ilimin na me, na duniya, ba su da bambanci. La, ba su da bambanci. Wannan ya je karanta digiri 5 zallan boko, ba addini a cikinta, wannan kuma ya zauna bai san komai ba, a wurin Allah duk ɗaya suke. So da yadda wannan ba zai ma abin Allah abin da yake so ba, wancan ma ba zai ba. Dukkan su ba za su yi ma Allah abin da yake so. Shi yasa ƴar uwa mai girma, ƴar uwa mai albarka, da Allah ya yi ki musulma, ya baki dama, da iyayenki masu sanki suna so su ga kin samu ɗaukaka, in kin samu dama karatun addini da na rayuwa ki duka, in baki samu karatun addini da na rayuwa duka ba, ba haɗa biyu ba, to yi ƙoƙari ki riƙe na addini, ki kyara nawa na boko. Kar ki yadda a ce miki wanda zai yi sponsoring ki, zai ɗauki nauyin ki, ki je ki karanta boko, bai ce zai ɗauki nauyin ki karanta ba. So kake in lalace ki, so kake in lalace. Kana so ka sanar da ni duniya, amma ba za ka sanar da ni Allah ba. Ka sanar da ni duniya, ba za ka sanar da ni manzon Allah ba. Ka sanar da ni duniya, ba zan san sahabbai ba. Ka sanar da ni duniya, ba zan san matsalar jini na ma ya zan yi me in yi me. Yau muna bitan alhazai a Rigacikun. Wata mata ta yi haka, ta daga hannu, ta ce malam ina da tambaya. Ni ce aka biya ma aikin haji, an biya da dadewa, sai mai gidana ya rasu. To yanzu na yi 40, shine na fito domin in zo bita saboda za ni aikin haji. Tambaya ta kuma ta biyu, shin idan ban gama ta kaba ba lokacin aikin haji na ya zo, zan iya tafiya? Tambaya take yi ko? Take nan na gaya mata, idan ke ce mai tambayan matsalar ta faru da ke, daga yanzu da muke magana da ke, ki sa takalmin ki, ki koma gida, ki zauna a cikin ɗaki, ki ci gaba da wane ta kaba.
Ai dole sai kin yi wata 4 da kwana 10. Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Sai kin ba mai gida haƙƙinsa na wata 4 da kwana 10. Malam, magana aikin haji ba, nace babu tafiya sai shekara mai zo. Ma damar baki gama idda ba, baki gama takaba ba har haji yazo, ba tafiya. In ko kin gama tsab, kina nan kina wannan takaba din, sai me tafiya ta zo bayan kin gama ake kama ya ki tafi, shikenan matsala, babu wata matsala damuwa.
Kan makalla.
Eh.
To magana ta kan gaban da ke damun mutanen nan.
Eh.
Dan yanzu da yawa da yawa malam sai ya mutu sai ta caɓa kwalliya ta fito.
Da an mutu aka kwana 40 sai a fito. Daga kwana 40.
Eh, wai aikin ta yi kwalliya.
To haramun ne. Daga yau har gobe har ƙarshen tafsiri ina so wani ya kawo min dalilin da ya ce in an mutu an kwana 40 a fito. Daga yau har mu gama tafsiri. Allah ya sa ana jina. Na'am. Alaikum salam. A daga murya. Wa ku kuna ji mako? Allah ya banji. Akwai wasu masu ɗalibai. Malamai na idan miji ya rasu ta kwana 40 ba ta da abin da za ta ci, ta fita don ta nemo. Alhamdulillah, tambayar mai kyau ce. Me ma yasa suka iyakance shi da kwana 40? Ai idan aka mutu aka bar mace, abu na farko shine a ɗauke mata bukatunta a tsawon wata 4 da mai kwana 10. Wannan shine abu na farko. Akan wa ɗauke bukatun yake? Akan ƴan uwan mamacin da ya mai ya rasu, tun daga babansa zuwa yayansa zuwa ƙaninsa zuwa wani nashi. Su za su ɗauki nauyin matarwa. Kuna ji na ai, har sai ta gama wannan kwanaki na me wata 4 da me. Idan aka rasa me yi a nan ɓangaren, iyayenta su yi mata. Me nace? Domin ta samu ta gama wato ibadar da Allah ya mai. Idan aka rasa a nan ɓangaren, a samu wasu rijalul khairiyya, mazaje masu mai alkhairi, wanda za a bijira musu da halin da mai take ciki su ba ta tallafi. In aka rasa wa'annan fuskokin gaba ɗaya, a nan ne malamai suka ce ko yau aka mutu aka rasa mai batawa abinci, in tana da abin da za ta yi in ta fita don ta samu abinci, an yadda ta fita. Kun ji matakan, ba cewa aka yi ba wani kwana 40 ba, ma magana kwana 40 a nan, magana da ake koyo aka mutu, in har duk fuskokin nan ba mai taimakonta, ba wanda zai bata, kuma ita bata da shi, ya halatta ta fita ta nema ta dawo. Shi kuma an ce ne in ta fita iya abin da ta je nema kadai zai fitar da ita. Daga nan babu zuwa haihuwa, babu zuwa biki, ba zuwa gaida mara lafiya, ba zuwa ziyarar ƴan uwa, kadai abin da ta je yi na neman wa, misali wanke-wanke ta je yi a makota, to wanke-wanken kadai za ta je yi. Tana gamawa a bata kudinta ko abincinta ta yi mai ba da mata ce can an haihu, can ana da takaba, can an mutu, can babu ba zuwa asibiti. Wannan shi ne tsarin musulunci. Wannan fatawa tana nan a cikin littafin Minhajul Muslim na Abubakar Jabir Aljazairi, ya tabbatar da ita. Shi kuma bai iyakance ta da kwana nawa 40 ba. Ko yau aka mutu babu abinci ba mai badawa, ya halatta ta ce abin da za ta yi dan ta yi mai ta ci abinci ta dawo. Kuma iya buƙatar da zai sa ta fita kenan. Suka ce buƙata ta biyu, talabu tashaffi, neman waraka, shine ba ta da mai za ta iya zuwa ina asibiti. Ba ku ji na ai, za ta iya zuwa asibiti don ba ta da lafiya. Idan ya zama ba za a iya zuwa gida a yi mai a duba ta ba, ciwon ya wuce wannan, sai ta je asibiti don likita ya mai ya duba ta, ta je ta nemo magani ta dawo gida ta wata zauna ta ci gaba da ibadar Allah, shine ta kama. Jama'a kuna fahimtar wannan saƙon? Wannan shine addini. Matan nan tana jefa tambaya a yau aka yi yau ɗin nan, ina gama ba ta amsan nan, ta daɗe a tsaye ba ta zauna ba. Sai na fahimci matsalan ma kanta. Ko ɗaya daga cikin malamai sai ya ce wannan fatawan da Malam Tahir ya gaya miki ita ce gaskiyar shari'a. In ke ce Muna miki fatan alkhairi, ko ma ki zauna ki ci gaba da me takaba. Allah ya haɗa mu shekara mai zuwa. Na haji take tunani, eh, ta tunanin hajinta, ta tunanin hajinta, ko ma me ƙa'idar da addini ta aje kenan. Babu dama, babu dama. So da me yasa nan ana so ta killace kanta, ta zauna a wasu kwanuka na ibada, kada wasu maza ta dinga cuɗanya da su, balle su sha'awanta tana cikin kwanakin haƙƙin mamaci, ko ta sa hoda ko ta waye a ganta a sha'awa. In har an guje mata haka a ina ban ji ba, aiko in ta fita to ƙofa ta buɗe, aiko in ta fita ƙofa ta buɗe. Idanuwan da za su ganta a waje da idanuwan da za su ganta a gida, wanne yafi yawa? Na waje. Kaga matsala ta faru. A nan da za ga wani ya fara ta yi, tana wallahi ta kaba nake, ya ce Allah tana nan kake a waje ba ta kaba. Namiji ne ya sayaranta ya kawo abin duniya ya bata, gobe sai ga ta manta da ta kaban, ita ke zuwa suna yin hira. Suraka wajibi ne mu kula da wannan. Aya take cewa, mala ya ce la farq, babu bambanci bainal jahl, tsakanin rayuwar jahilci, wal ilm, da rayuwar ilmi, alladhi la yatajawazu dunya, ilimin da bai wuce mene sanin duniya ba kadai, babu sanin addini ba sanin lahira, ba su da bambanci. Wa qawluhu, cewa da Allah yayi zahiran min alhayati dunya, doran rayuwar duniya, yufidu yana nufin anna lid-dunya zahiran wa batina, lalle duniya tana da zahiri kuma tana da me batini. Fa zahiruha, zahirinta, ma ya'rifuhu al-juhal, shine ilimin irin ilimin jahilai, irin ilimin wane min at-tamattu, na kawai a ji daɗi. Za ka samu akwai irin su ko a mata, su dai gidan aure a more, a ji daɗi, a ci dankali, a ci nama, bayan wata 6 a canza kujeru, a canza gado, ba abin da ta sani sai a tamattu bi zakharifiha, da kawace-kawacen duniya, wa tana'um bi maladhiha, an imtu da kayan tsotse-tsotse da tantatante da afa-afe da kwankwaɗe-kwankwaɗe. Wa batiniha, ita ko batinin duniya, wa haqiqatiha, da kuma haƙiƙaninta, annaha majazun, ita duniya gada ce, maƙetara ce, gada ce ilal akhira da ake hawa don a tafi ina. A duniya ya tazawwaju minha al'aqil, mai hankali yake tara guzuri, al'alim wanda yake wane masani, mai guzurin bita'a, guzurin yi ma Allah da'a, wal a'malis salihah, da ayyuka na me. Kun ji amfanin zuwa duniya, kana duniya kai guzuri, maza maza kai guzurin tafiya. Duk wanda ya zauna a duniya a matsayin kai ai muna jin daɗi, ai wannan jin daɗin namu zai tabbata, ka ji jahili ke. Ma azunnu an tabida hadhihi wa ma azunnu sa'ata qa'ima. Tauhidi ya lalace. Wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Wannan su ne ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya. Kai ƙoƙari ka gane duniya gada ce ta tafiya ina. Guzuri ake yana. Ka nemi wani jirgin ruwa mai ƙarfi wanda za a hau a tsallake tekun da a samu a wuce. ثم تقدم السياق، سياق قرآني ya ci gaba fi jalabi uquli ulama'i dunya, wajen janyo hankalin masana duniya wal akhirah da masanan lahira, ila nazari ila makhluqatihi ta'ala, kowannen su ya tsaya ya natsu ya duba halittun Allah. Da kai dan boko zalla masanin duniya babu addini, da kai masanin duniyan ko ka hada ai lahiran ko ka hada da duniya ko baka hada ba, Allah ya ce ku duka ku tattaro da kwakwalwarku ku kalli halittuna, zai sa ku ƙara girmama ni, ku gane rayuwa ba za ta yi kyau ba sai an nemi ilimin sani na ni Allah. Faqala ya ce awalam yatafakkaru fi anfusihim, shin mutane ba sa kallon kansu su yi tunani? Ka kalli halittanka mana kai ma, ka kalli yadda Allah ya tsara ka mana. Wa fi anfusikum afala tubsirun, ba ku kallon halittan da Allah ya muku, ba ku lura da wannan? Liyarji'u an ghaflatihim, ko ya sa su dawo daga rafkanarsu. Ma khalaqa Allahu as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqq. Allah bai halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu ba sai saboda gaskiya, ai bi sababin thabitin, sai saboda wani sababi tabbatacce, wa ghayatin, da wata manufa la budda minha, wanda ma makawa don ita aka halicci duniya. Jama'a, me manufan halittar dan adam? Bauta. Wa ma khalaqtul jinna, wannan shine. Babu wata manufa face wannan.
Yi bauta ka gane manufar da yasa aka yi ka. Allah ya ce bil haqqi wa ajalin musamma. Zaman duniyar nan yana da wasu kwanuka na ƙarshe da Allah ya sani. Lidhalika tafna, shi yasa duniya za ta ƙare indan tihaiha, a lokacin da ta zo ƙarshe, wa ba'dahu al-ba'th, kuma bayan ƙarewan me zai biyo ba? Tashi. Za a yi rayuwan, za ta ƙare kuma za a tashi. Wa inna kathiran minan nas, da yawa daga cikin mutane almukallafin, wanda Allah ya ɗora musu doka, bi liqa'i rabbihim lakafirun, game da wai za a hadu da Allah su ba su yadda ba. Akwai wanda yake ganin an mutu ba za a tashi ba. In an ce akwai fa lahira sai ya ce kai lalace, wa kaga ya mutu ya dawo, ce wani lahira, ka taba ganin lemu ya riɓe ya lalace ya ƙara tashi? Sai ya dinga kwatanta tashin da lemu da riɓewarsa, tashi da mutuwan bera da riɓewarsa, tashi da mutuwan jaki da riɓewarsa, tashi da mutuwan kare. Tambaya, su ma ba za su tashi ba? Su ma ba za a musu hisabi ba? Ba ƙarshe za a ce zama mai ƙasa ba? Wa yaqulu al-kafiru ya laitani mai, shi ma zai ce da ma ni ma a ce in zama mai ƙasa. Su ma za su tashi, su ma tashi za su. Ay la yu'minuna bil ba'th, da yawa akwai mutanen da ba su yi imani dan an mutu za a tashi ba ba'da al-maut, bayan mene? Mutuwa. Ɗan uwa, aqidar musulmi ba za ta cika ba sai ya yarda da cewa in an mutu za a me? Ya faru. Allah ta'ala ya ba mu misali a cikin Alƙur'ani mai girma game da Annabi Ibrahim alayhis salam. Ya ba da labarin wani mutum, aw kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu 100 'amin thumma ba'atha qala kam labith qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta 100 'am fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Wani mutum da ya wuce wani gari sai ga garin ya zama kufai, sai ce ya za Allah ya dawo da garin nan da rayuwa, a ce garin nan a rayu. Allah sai ya ce to barin koya maka yadda za a yi, barin gaya maka in na kashe zan tayar, barin gaya maka in na sa gari ya kare zan iya mai da shi gari. Da Allah ya tashi me yayi? Fa amatahumullah, sai Allah ya kashe shi. Thumma ba'athahu, sai ya tada shi. Kuma dama yana tafiya akan jaki ne, sai suka mutu daga shi har jakin. Bayan wasu shekaru sai Allah ya tada shi, sai ya ce masa kam labithta, shekara nawa kai a nan? Sai ya ce qala me? Labistu yawman aw ba'da, yini ɗaya ko sashen yini. Sai Allah ya ce bal labista mi'ata am, shekaran ka 100, shekaran ka 100 a kwance a nan. Yanzu fanzur ila ta'amika wa sharabika, kalla abincinka da kai guzuri da shi da abin shan kalam ya tasanna, babu wanda ya rube ya tsami ya canza yana wari, babu, gashi nan ba su gurbace ba, an dawo da su yadda suke. Wanzur ila himarik, kalli jakinka. A'a, da ya waiwaya dan ya ga jakin, Allah sai ya ce na ce ya kalli jakin ne dan mu sanya mishi ya zama aya ga mutane. Kalli kasusuwan jakin, al'izam, sai ga kasusuwan suna ta haɗewa a gaban shi, sun rube da sun zama ƙasa amma sun koma kashi suna haɗe. Kaifa nunshizuha aw kaifa nunshiruha thumma naksuha lahma. Ana gama haɗa kashin skeleton structure jikin, sai kawai akan lulluɓe kashin dawa da nama. Ya ga jaki ya miƙe, ya kuka irin na jaka, ya ce kai, a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Na yadda da Allah abin da Allah ya ce zai yi, zai me zai iya. Haka aka yi da Annabi Ibrahim, ya ce ya Allah ya zaka yi karaya matacce? Sai ce to Ibrahim kai ma kana da matsala a imani ne? Sai ce a'a Allah imani na nan, sai dai ina so in ƙara nutsuwa ne. Sai ce to ka nemi tsuntsu guda huɗu, ka yanka su, ka fiffike gashin ka cuccuɗa, ka yayyanka naman ka cuccuɗa, ka karya kashin ka cuccuɗa, ka zuba su a wuri ɗaya, ka zo ka riƙe kawunan su guda huɗu. In ka riƙe, ka kira sunan tsuntsu ɗaya, ce zakara, za ka sha mamaki. Kawai sai ya kira zakara, sai ya ga naman zakara na ɗaɗɗagawa a cikin namomin yana hahaɗewa, ya ga ƙashi na ɗaɗɗagawa yana hahaɗewa, jikin zakara ya koma lafiya lau, ya ga gashi ya je ya lulluɓe, sai ga zakara ya taho jikin kanshi sai ya haɗe, yana a sakai ana sakan shi, sai gashi ya yi ƙuƙuruƙu a gaban Annabi Ibrahim. Ya kama ɗayan ya riƙe, sai kawai ya kira shi ya ce kai ma taho.
Kawai sai ya ga nama na cira a cikin namomi suna haɗewa, ya gama kashi ya haɗe, jiki ya koma mai kyau, gashi ya lulluɓe, kafa ta fita, sai gashi ya tsawo ya haɗe da kai, shi ma aka sai ya shi ya kuka. Tun daga nan Ibrahim ya ce na yadda in an mutu. To ke yanzu kin yadda an mutu za a tashi ko bake da ba? Allah ka tsare mana imanin mu. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mala Awal ya ce.